Wato mutanen nan, ba dan Allah ya sa Jamhuriyar Musulunci tana ana nuna aikin da take musu a aikace ba, wallahi da tuni sun riga sun gama da Jamhuriyar Musulunci a Western media. Wato jama'a, kuna ganin yadda suke baɗan suke fitowa suna cewa sun bambama Jamhuriyar Musulunci, sun kai mata hari a nan, sun kai hari nan, sun kashe wannan nan, sun kashe wannan nan. To ba dan Allah ya sa ita ba mai magana ba ce, a aikace take musu aikin, da yanzu wallahi ba maganar ta, da sun ci ƙarfinta a Western media. Duk da suna kai mata hare-hare filin, suna kai mata hare-hare, amma fa ku sani a cikin hare-hare guda 20 da wuya a samu guda ɗaya ya hare ta. Duk wannan hare-haren da suke cewa suna kaiwa suna samun nasara, wallahi a cikin 20, kai a cikin 30 da wuya ɗaya kai, sauran 29 ɗin nan gabaki ɗaya bige su take yi. Amma kuma ita cikin ikon Allah, da za ku je ku ga irin ɓannar da take yi wa Tel Aviv a yanzu haka, da ba maganar ta. Ba maganar, amma da yake su ba sa nuno yadda ake kashe musu, yadda ake iban gawawakin su, ake musu ɓanna, sai dai su ja baki su shiru, dai su hasko na Jamhuriyar Musulunci. A yanzu ba haka Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran fa tana nan tana bubbuge jiragen ƙasar America bayan fa wannan hare-haren da take yi fa. Kar mu dinga ganin wannan hare-haren nata mu dinga tsammanin cewa kamar ita ba sa kai mata hari. Harin da suke kai mata fa za a iya cewa ma ya fi wanda ita take kaiwa, tunda ita kaɗai ce kuma ta raba hankalinta gurare daban-daban daban-daban. To ita kuma ga baki ɗaya ta sama ne, ta ruwa ne, ta Europe ɗin ne, ta ƙasashen Larabawan ne, ta ko ta ina hari ake kai mata babu ƙaƙƙautawa. Amma cikin ikon Allah tana accepting ɗin, kuma sannan tana kaiwa, kuma tana kaiwan ba ɗaya ba. Duk da tafi kai hari ƙasar mamaya, tafi kai hari ƙasar mamaya, amma wallahi wallahi da ita da yanda suke kai mata hare-hare, da a ce Allah ba wai da a ce suna hare-haren su yana kaiwa target ɗin, wallahi yanzu da ba maganar ta. Shi yasa muke kira ga mutane akan su dage fa da addu'a, saboda fa mun riga mun san da cewa fa ita kaɗai ce fa, babu wanda yake dafa mata sai dai Allah nan da muke gaya kullum akan cewa ya shige da mai Allah team a mu gaya wa Allah akan Allah ya shige dafa mata, saboda ba ta da wata. Su kuma gashi ta ko ta ina harin suke kaiwa, musamman cikin daren nan. Cikin daren nan kadai idan an ce jamhuriyar ƙasar Iran ta buge jiragen ƙasar America sama da 30, ba za a yi musu ba. Sama da 30, sama da 30 ba za a yi musu ba. Duk da dai sun san ba su da missile ɗin da zai zo ya shigo jamhuriyar, sai dai wannan jirgin nasu F-35 da F-15 da kuma B2 bomber, dan ma shine ma yafi aikin a yanzu haka a ciki. Saboda haka mu dage da addu'a. Kuma mafi akasarin inda suka fi kaiwan wajen talakawan yana shiga, amma mafi akasari inda talaka, yanda dai kuga irin harin da suke yi a Gaza, shi suke so su yi mata, kuma Allah yana bata nasara. Duk da ita ma ta juya a yanzu tana musu mugayen hare-hare a yau ɗin nan, dan yawan hare-haren ya wuce na kullum, kuma ta canja makamin ma da yafi na kullum. Saboda haka a ci gaba da addu'a fa, dole sai mun dage da addu'a. Ubangiji Allah ba ta nasara, Allah ɗauka Musulunci ya kaskanta da kafirci. Amma fa akwai aiki, dole sai an dage da addu'a, saboda suna tunanin sun mata rubdugu, ita kuma tana dukan zuciyarsu. A duk lokacin da mutane suke tambaya na akan dakarunmu, dakarun Musulunci na Labanan, wasu gani suke yi kamar sun riga sun tafi kenan, ba za su ƙara fitowa ba, ko kuma an samu nasara a kansu. To dan Allah dan Annabi, yanzu ku je ku duba bakin bodar Lebanon da ƙasar mamaya, ku ga yadda ake fafatawa tsakanin sojojin Musulunci da kuma dakarun arna. Ku je ku ga yadda dakarunmu, dakarun Musulunci na Lebanon, suke fata-fata da markaba markaban su, suke fata-fata da kayan tsaron su, ake fito na fito tsakanin dakarun Musulunci da kuma da sojojin mamaya. Ku je bakin boda ku ga yadda ake musu a daidai lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta bi duk ta lalata abubuwan kariyarsu da kuma abin hangen nisan su. Shi yasa muke gaya muku cewa lokaci suke jira kawai. Idan suka samu lokaci, lokaci suke jira kawai. Shi yasa aka dinga tsakalar su a kwanakin baya. Akwai ma suka ce babu su, wallahi yanzu sun fito da ƙarfin su. Akwai wa'inda suka ce babu su baki ɗaya, an kashe su, abin da suka ɗauka. To yanzu gashi nan, wanda suka fito da ta ƙasa daban, masu kai harin missile missile daban, masu kai harin jirgi mara matuƙi daban. Yanzu ƙasar mamaya ta rasa me za ta ji. Za ta ji hare-haren Iran ne, ko kuma za ta ji dakarunmu da za ta ji ta dakarunmu, dakarun Musulunci na Lebanon ne, wanda suna nan sun danno, so suke su kutsa, so suke su kutsa, su shiga ta kafa, su shiga su fafata. A yanzu abin da yake faruwa kenan. Sun rasa me za su yanzu, sun rasa me za su yi. Wannan kwanciyar da suka yi tun lokacin da aka yi sulhu fa, da suka ja baya, tun wannan lokacin ba su fito ba. Ƙasar mamaya hari take kai musu, hari take kai musu, amma suka ja baki suka yi gim. A lokacin mutane suna tambaye, muna ce musu lokaci ne, akwai lokacin da za su fito. To jama'a, yanzu gashi nan sun fito. Sun ana tunanin ma sun fi da ƙarfi, sun fi da ƙarfi. Kun san akwai lokacin da sai da suka nemi sulhu da kansu, wuta yayi wuta. To yanzu fa gashi nan, yanzu an riga an balle, ba maganar tsayuwa. Ko su su kaɗai aka bar ƙasar mamaya da su, wallahi ba su iya da su ba. Barantana ga Jamhuriyar Musulunci nan sauke bama bamai ɗin take yi.
Sauke missile ɗin take yi, duk wani ƙarfin su ƙara rage musu ƙarfi take. Sannan idan ta gama, su kuma sai su shiga su mamaye kawai, su yi kan mai uwa da wabi. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta. Wai kuna labarin cewa Jamhuriyar Musulunci ta ƙara samun nasarar lalata iya a base ɗin ƙasar American da ke cikin ƙasar Dubai, wanda wannan shine kusan karo na huɗu zuwa na biyar ta lalata, wanda bayan ta tashe shi daga aiki kuma an samu bayanai cewa sojojin American sama da 100 ne suka mutu a wannan base ɗin, wanda ta samu nasarar lalata shi a yau yau ɗin nan cikin daren nan. Jamhuriyar Musulunci dai tana nan tana ta fafatawa ta ko ta ina, inda gabaki ɗaya suka yi rubdugu a kanta, inda Allah ke bata nasara akan dukkan inda suka kai, ita kuma Allah ke bata nasarar buge wasu, wasu kuma ɗaɗɗe suke faɗawa cikin ƙasar Tehran kenan. Jama'a, ci gaba da yawa Jamhuriyar Musulunci addu'a, saboda wannan kadami ne na addu'a, musamman a cikin wannan wata mai albarka, duba da irin ƙasashen da suka zagaye ta da kuma manya-manyan ƙasashen da suke yakanta, suke ƙoƙarin kai ta ƙasa, duba da babu wata ƙasa take taimaka mata, ita da kanta ke wa kanta yaƙi. To ya kamata mu ci gaba da yi mata addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaura ta akan su, kuma Allah ba ta nasara. A zagaye na 15, idan mutane suka ji mun ce zagaye na 15, wato canjin makamai na 15, dare kuma na huɗu kenan, na biyar kenan, inda Jamhuriyar Musulunci ta fitar da ballistic hypersonic missile. Yau yau hypersonic ta fito da shi, inda yanzu haka tana nan tana bammama Ramallah da kuma Kiriya da kuma Haifa da kuma kudancin Jerusalem. Yanzu haka dai kayan Jamhuriyar Musulunci cikin daren nan yana nan yana ta fafata, yana ta zubar da su gabaki an ce suna nan suna ta zubar da benaye da kuma gurare masu muhimmanci, a inda Jamhuriyar Musulunci ta turfafi babbar helkwata ta tsaro ta ƙasar mamaya kenan, inda a yanzu haka ba makamai ne suke zuba a cikin daren nan. Ba zan yi sa muku hoto ko kuma bidiyo ba, saboda na yi bidiyo kusan guda uku sun rufe min, kuma na fahimci bidiyo a fotuna da nake sawa ne yake kawo matsala. Zan dinga kawo muku labarai domin ku ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ba mu nasara, kuma Ubangiji Allah ya kare Jamhuriyar Musulunci a inda ƙasashe dubunnai, kuma ce ɗaruruwan ƙasashe, ita kanta ƙasar American ɗin da kuma ƙasar mamaya da kuma hannayensu waɗanda suke amfani da su suke ta kai hare-hare ba ƙaƙƙautawa da jiragen ruwa a ɓangaren Tehran kenan, inda Jamhuriyar Musulunci tana nan tana iya bakin ƙoƙarin ta wajen kakkaɓe wasu, amma fa akwai wasu da suke faɗawa, kuma mafi akasari sun faɗawa ne kan talakawa, wato ko akan hanya ko kuma kan talakawa, idan suka tabbatar da cewa wajen rundunonin tsaron Jamhuriyar Musulunci ba zai haru ba, wato kamar iya defense wajen manya-manyan bara ɗinsu ba zai haru ba. To idan suka ga alamun cewa ba zai haru ba, suka yi hari wajen talakawa, wanda ana samun rashin rayuka daga cikin ɓangaren Tehran kenan. Amma wannan ba wani abun ba ne, sai dai a ci gaba da addu'a. Amma dai a zahirin gaskiya mu muke yin nasara ba ƙaƙƙautawa, mu muke yin nasara ta kowane ɓangare. A yanzu dai haka babban birnin Isra'ila, wato babban birnin ƙasar mamaya, ko kuma ce ƙasar mamaya a kanta, yanda kuka san rariya haka ta koma, dukkan makaman Jamhuriyar Musulunci ne yake zuba a duk inda ta ga dama. A ci gaba da addu'a.